A gaskiya, kamar yadda Alhaji ya faɗi, tambayoyin nan suna da matuƙar ma'ana ƙwarai da gaske.
Kwarai da gaske.
Matsalar sadaki, Malam Abdulmutallab Adam daga Kabala Costin ko? Ya malamin ya ce duk shekara yakan ji ana cewa sadaki naira kaza gwargwadon rubu'u dinar da ake kiyasi. To amma ga wani ɗaurin aure yau da ya ji an ce sadaki naira 250. Shin yaya matsayin wannan aure? To kamar yadda na bayyana maka cewa abin da yake wajibi a gabatar shine Alkur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ingantacciyar magana, sunna ko Alkur'ani ba su ƙayyade cewa mafi ƙarancin sadaki kaza ba. A'a, abin duk da ainihin waliyi ya amince da shi a matsayin ya zama sadakin ainihin wato abin walicin shi, ko kuma ita ta amince da shi a matsayin sadakinta, wannan ya tabbata cewa za a iya karɓan shi a cikin ainihin ingantacciyar magana. Amma kamar yadda Alhaji Khalifa ya gabatar da farko cewa nahiyar nan tamu gaskiya ne, West African countries, ƙasashen yammacin Afirka ko Najeriya musamman, ana bin mazhabin Malikiya ne. To mazhabin Malikiya ne suka ce mafi ƙarancin aure sai ya kai rubu'u dinar sadakin. In har bai kai rubu'u dinar ba, to auren ma bai yiwu ba. To wannan ainihin maganar da ainihin suka faɗi ba wani abu ba ne sai kiyasi ne. To kiyasi in ya cika sharuɗan shi ya inganta, ana karɓan shi. In bai cika sharuɗa ba, ba a karɓi. Na daga cikin sharuɗa a samu abin da ake kiyasi ya dace da abin da ake yi wa kiyasin, wato sama ta dace da ƙasa, asali reshe ya dace da asali. Bari in fito da misalin akan wannan. Malaman Malikiya abin da suka ce shine,
Malam Ilyasu Balarabe, a riƙe waya.
Abin da suka ce shine mafi ƙarancin sadaki rubu'u dinar, saboda ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim da Musnadul Imami Ahmad cewa
Malam Ilyasu, a rage karan talabijin da Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana yanke hannun barawo in ya saci rubu'u dinar, 1 over 4 na dinar ko sama da haka. Wannan
Ayya, mun Ilyasu, layin shi ya tsinke, zai sake bugowa.
To insha Allah.
Ko kuma wani.
Okay. To wannan magana da ainihin Annabi ya cewa ana yanke hannun barawo saboda ya saci rubu'u dinar ko sama, sai Malikiya suka ce to kaga an yanke wata gaba saboda ya ainihin saci rubu'u dinar. Haka farji ma gaba ce, ba za a yadda a halattar ba sai ya kai abin da ya kai rubu'u dinar. Wannan kiyasi, kamar yadda malaman Malikiya suka faɗi cewa Imam Malik ya ba da shi, aka samu babba daga cikin almajiran shi ko ɗaya daga cikin manyan almajiran shi, al'imamu Abdullahi ibn Wahab, almajirin Malik ne, aka ce tun nan take fara cewa wannan kiyasi da Malik ya ba za a karɓa ba, ba don komai ba domin kiyasi ne ma alfarik, ya sha bamban, don wannan barawo za a guntule hannun ne, ita kuma mace ai ba ta yi asarar farjin ba ne, don haka wannan kiyasi bai ba. Don haka ingantacciyar magana, amsar ka shine auren nan da aka ɗaura a yau yayi insha Allahu ta'ala. In an samu abu mai daraja ya kai ga sadakin ya mace, alhamdulillahi. In an samu gwargwadon abin da ta amince wa kanta da shi, gashi ya zo cikin hadisin ainihin Sahal cikin Bukhari da Muslim, Annabi ya ce wa wani sahabi, ka je ko zobe na bakin ƙarfe ka samu. Wannan hadisi sahihi, yana cikin Sahihul Bukhari, ya isa hujja. To a ƙarƙashin wannan, matuƙar kai a matsayinka na waliyin wance ko ita ta ce ta amince da kaza aka ɗaura aure yayi, wannan ba lallai sharaɗi ne kai haka ba. Amma kuma shari'ar Musulunci ta so sadaki ya sauƙi, saboda hadisin da ya zo a cikin Mustadrak na al-Imam al-Hakim da isnadi kyakkyawa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa ainihin wato a sadaki ƙarancin shi yana taimakawa albarka aure. Ma'anar hadisin kenan insha Allah ta'ala, ma'ana an so sadaki ya zan yayi karanci domin auren yayi albarka. A taƙaice dai, in an ɗaura aure da abin da bai kai rubu'u dinar ba, aure yayi, kwatankwacin auren nan da aka ɗaura yau akan 250, insha Allahu ta'ala auren yayi daidai.
To Allah ya mishi albarka.
Amin, amin.
Kafin dace layin Ilyasu Balarabe ya tsinke ko shi ko wani zai bugo.
Na'am.
To amma game da kiyasi da kowace shekara aka fidda mana da abin da ya kamata a yi ƙayyade kan rubu dinar, wato 1/4 na darajan gwal.
Na'am.
Sai kuma aka ce an ƙayyade biyan diyya idan mutum ya yi kisan kai.
Na'am.
Shi ɗin ma ya zama da kan kiyasi ne ko kuwa?
A'a, shi wannan nassoshi ne suka tabbatar da abin da ainihin aka samu na kisan kai za a biya diyyar raƙumi guda 100.
Kisan da ya zan da kuskure kenan, shine kai da kai kisan kafara ce a kanka, yan uwanka kuma su za su biya wannan diya a tsawon shekara 3. To wannan kiyasi da ake fitarwa ba ma musu akan wannan, don wannan ya tabbata a cikin sunna ne, innama ana canja kuɗin ne na Najeriya da darajar waɗancan kawai. Haka na maganar ɓarawo ya yi sata, haka na maganar zakka da ake cewa, duk ba wannan muke magana a kai ba. Shi ma na auren ba wai asali muna magana akan kiyasin kuɗin waje da ake da a'a, muna cewa asalin dalilin da yake mafi ƙarancin sadaki rubu'u dinar, asalin wannan dalilin to shine muke magana a kai.
To ba To Allah ya ƙara sanar da mu.
Kwarai da gaske. Na'am.
Dr. Aminu.